Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So a bidiyon nan zan nuna mana yadda za mu yi P2P a Binance mu sayi coins. So mutane sukan tambaye ni ya ake P2P a Binance, saboda suna so su yi amma ba su san ya ake a yi P2P a Binance. To insha Allah a cikin bidiyon nan zan nuna mana yadda mutum zai P2P a Binance ya sayi coins ɗinsa, in ma USDT ne, in ma BNB ne, duk dai coins ɗin da ake saya ta P2P. Idan ka tsaya ka ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, za ka koyi yadda za a P2P coins ɗinka kuma ya shigo ma cikin wallet ɗinka na Binance. Ba tare da na ɓata mana lokaci ba, kai tsaye mu shiga bidiyon don ganin yadda za mu yi P2P a Binance. Kafin mu fara darasin namu, ɗan uwa, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, muna roƙon alfarman da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking domin yana ba mu ƙarfin gwiwa. So gashi nan inda aka rubuta P2P, kana shiga Binance za ka gan shi a nan, sai ka danna kan P2P ɗin nan. So kana danna kan wannan P2P ɗin, za ka ɗan jira shi kaɗan, zai buɗo maka a duk kalan coins ɗin da kake so. Kun ga nan gashi nan USDT ne, daga nan ga Bitcoin, BNB, waye da sauransu, duka ga su nan. So mu a yadda yanzu P2P da za mu yi, za mu sayi USDT ne ta P2P. So za ka lura da yanayin transfer ɗin mutum, yanayin kasuwancin da ya tura wa mutane da ya yi yaya. Saboda wani ba zai tura ma da wuri ba, wani yana delay. Za ka ga kuma ka lura kuma da nan, za ka ga yanayin transaction ɗin da mutum ya yi. Ka siya a gun wanda ya transaction da yawa ya fi saurin tura mutum. Kamar wannan wanda Binance suka masa good. To wannan in ka siya a gurinsa ba zai ɓata lokaci ba, zai tura maka. Kuma kun ga yana sayarwa daga kan 1,000 ne zuwa sama. To idan ka zo za ka lura daga kan nan nawa mutum yake iya sayarwa. So mu gashi yanzu muna so mu sayi na 6,000. To amma za mu fara daga kan wanda yake sayar da na 1,000 zuwa sama. Za ka lura da yanayin amount ɗin da mutum yake fara sayarwa. To kun ga gashi nan za a ba mu USDT guda 10 a 6,000, sai mu danna buy. To kana danna wannan gurin ɗin zai kai ka inda za ka je ka saya. Kun gani gashi nan 6,000, ga kuma time da aka baka. Kar ka yadda ka sake time ɗin nan ya ƙare ba kai mutum transfer ba, baka tura masa kuɗin ba. Kuma za ka gaskiya ka tura kuɗin ta application ya fi, saboda ka karɓi receipt, domin idan bai tura maka abun nan ka kai appeal nashi. To za ka zo ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. In ka danna nan zai baka account number sa da sunansa, ga sunansa nan, ga kuma account number shi nan. To abun da za ka yi kuma, ga ƙasa, in ka lura daga ƙasa za ka kalli sun sa sunan bankinsa. So a nan za ku ga sun sa sunan bankinsa. To nan kuma ga account number shi. Kai tsaye za ka yi copy na account number nan. Kun ga yanzu mun yi copy na account number bayan ka lura sunan mutum, sai ka shiga cikin application naka na banki. Ba wuya yanzu muka shiga application za ku ga fiskan ya nuna duhu, saboda ba zai bari ku ga irin cikin account na mutum ba, zai kan iya ɓoyewa shi application ɗin. To gashi nan yanzu na riga na shiga, na zo nan inda zan yi transfer, zan je in nemo sunan sa shi wanda zan tura ma kuɗin, kamar yadda dai mutum ya sani, mutum da ya san yadda zai yi transfer. So gashi nan yana ɗan yin searching. Yawwa, to yanzu kun ga za mu tura masa sunan bankinsa Kuda Bank, za mu nemo Kuda Bank. So idan muka nemi Kuda Bank, kowa sai dai mutum zai yi transfer ta application. So ka yi transfer ta application ya fi akan ka je ka tura ta waje, saboda application zai baka dama ka karɓi receipt na turawan da ka yi. To gashi yanzu mun sa Kuda Bank. So gashi nan yanzu mun sa account number sa. So za ku ga yana ɓoɓɓoye cikin wani guri, saboda cikin account ɗin ba lalle ba ne ya rinƙa nuna mutum ko ina. Kun ga yanzu mun sa 6,000. Amma kai in ka zo yi ai zai nuna ma normal yadda za ka yi transfer account ɗinka, kar ka damu da dan baka ga nan ba. So yanzu gashi nan sai ka sake ka duba sunansa ɗin ya zo daidai da sunan da ka sa account number ɗin, saboda kar ka je ka tura ma wani daban. So gashi nan mun ga sunansa ya zo daidai, kawai sai mu zo sai mu rubuta sunanmu. Kar mutum ya zo yin transfer ya rubuta sunan coins ɗin da zai saya a wajen narration ɗin nan, dan in kai haka za a kulle ma account ɗinka, tunda kun ga yanzu P2P ake yi. To gashi nan yanzu muna masa transfer ɗin wannan kuɗin. Kun ga mun tura masa 6,000, gashi ya tafi. To za mu karɓi receipt, saboda idan bai tura mana kuɗin ba za mu iya mu je mu yi appeal, kuma za su tambaye mu, to mu nuna shaidan da cewar mun tura masa kuɗi. So gashi nan yanzu mun yi downloading nashi. So sai mu zo sai ka danna next ɗin nan, bayan yanzu mun tura masa kuɗin kenan.
So kana danna next ɗin nan, gashi nan, sai ka danna inda aka sa OK. Kana danna inda aka sa OK, sai ka zo sai ka danna transfer. So yanzu kana danna nan, gashi nan ya riga da saƙo ya riga da ya je masa. Idan har minti 14, 15 da suka baka ya wuce baka tura masa kuɗi ba ko ka tura su Binance, ba ruwansu, ba za su baka daman ka cire ba. Idan shi kuma bai tura ma da coins ɗinka ba ya ɗau lokaci, ga nan inda aka sa appeal, a nan za ka je ka yi appeal, ka nuna cewa ga shi ka tura masa kuɗi fa tun da jimawa amma shi bai tura maka abun ka ba. So kun ga mu yanzu har ya tura mana da coins ɗinmu, ga saƙo daga Binance, ya riga da ya tura mana coins ɗinmu. Kai tsaye ba ka da wani tashin hankali. Yanzu muka dawo cikin Binance ɗinka, za ka zo kan wallet ɗinka, sai ka je ka kan wallet ɗinka. To in ka zo sai ka dubo P2P daga sama, za ka ja gashi nan P2P. Kana danna P2P, to kun ga ga USDT da muka siya guda 10 an tura mana. To ga ta nan an tura mana, amma tana P2P. Ya za a yi ka mai da ita ka je ka yi sayayyan coins ɗin ita, ko kuma in wani za ka tura maka tura masa? A cikin bidiyon nan za mu nuna muku yadda za ku mai da ita spot wallet, saboda in ta koma spot wallet ne, gashi nan spot wallet, a nan ne za ka samu daman da za ka yi sayayya da ita. So daga nan yanzu za ka zo ka danna transfer inda za ka mai da ita spot wallet, gashi nan, sai ka danna transfer. So kun ga gashi nan za mu dawo da ita spot wallet kenan. To a nan inda ya sama, kun ga gashi nan, a nan inda ya sama Bitcoin ɗin nan, za ka danna gurin nan Bitcoin ɗin nan, sai ka rubuta sunan coins ɗin da ka siya. In BNB ka siya sai ka rubuta, in USDT ka siya sai ka rubuta. To mu yanzu USDT muka siya, sai mu rubuta USDT a nan. Kai duk kalan coins ɗin da ka siya sai ka rubuta. Ga USDT nan, kun ganta, gashi nan ya fito USDT. A nan daga ƙasa za mu zo mu samu ɗin, za mu danna duka kawai muke so mu mai da ita spot wallet ɗin mu. Ga ta nan guda 10 ne da ɗigo huɗu da ɗigo nawa, gashi nan dai. To kana dannawa shikenan, daga nan za ta koma cikin spot wallet naka. Idan ta koma cikin spot wallet naka, kana da damar da za ka yi duk wani sayayya da za ka yi da ita a Binance. To kun ga yanzu ga ta nan a spot wallet. Dama muna da ɗan saura kaɗan da muka siya, kun ga da muka haɗa da wanda muke da shi ya zama USDT mu guda 11. To yanzu abun da nake so in nuna mana, za mu komar da ita a P2P wallet, saboda in mun mai da ita P2P wallet zan nuna mana hanyar da za mu tura ma. Akwai hanyar da za ka tura mutum USDT daga Binance ɗin ka zuwa Binance ɗinsa ba tare da an yi caji ba, kuma ba contact address zai tura ma ba, number waya ne zai turo ma ko email ɗin da ya buɗe Binance ɗinsa. So saboda gaskiya wannan hanya yana da matuƙar amfani a ce ka iya, saboda in wata ran ka sayar ma wani USDT zai ce ka tura masa, ya bar tura ma number waya ko wani abu. To kun kalla yanzu gashi za mu saka guda 10, kaman guda 10 ne. Wannan wani ne turo min kuɗi na siya masa. To amma yanzu zan sa masa guda 11 ne, saboda ƙanina ne ya tura min kuɗi in siya masa. Zan sa masa guda 11 saboda in ka tura guda, na tura masa guda 10 ba komai a Binance ɗinsa, ba zai yiwu ya iya sayayya da ita ba. Dole sai ta kai kaman guda 11 ko kuma guda 10 da wasu ɗigonni kafin mutum ya samu daman yin sayayya. To zan tura masa guda 11. So yanzu gashi nan zan mai da ita abun nan P2P wallet kenan, sai in je in tura masa ta hanyar number wayansa yadda za ta shiga ba tare da an yi cajin ko 0.00 na wani abu na USDT ba, saboda in one contact address nasa ya turo min za a yi charges. To amma ta wannan hanyar da zan bi ba za a yi charges ba, za ta tafi daidai, za ta je masa. Kun ga yanzu duk na kwashe ta na mai da ita P2P wallet. To yanzu na mai da ita P2P. Idan ka haka ka mai da ita P2P kenan, kun ga yanzu ga ta nan a P2P guda 11. To daga nan yanzu zan je na tura masa cikin Binance nasa. Already na karɓi number wayan da ya buɗe Binance ɗinsa da shi. A number wayan da mutum ya rijistan Binance da ita za ka tura masa, ko kuma email ɗin da ya rijistan Binance da shi. Ba za ka karɓi kowace kalar number ka tura mutum ba. To yanzu ni na sa ya tura min da number wayan, na riga na yi copy ɗinta, zan tura masa a USDT ɗin. Sai yanzu in danna transfer. In na danna transfer gashi, sai ka danna send. So sai in ka danna send, to gashi nan, kar ka danna kan, sai ka danna wannan gurin. Kana danna nan, so zai kawo ka nan kamar yadda kake gani. Wannan na taɓa tura ma wani ne. To kun ga na farko zai ce ka sa email ɗin mutum. Kun ga nan email, gaba ya ce number waya, nan kuma ID. To mu da number waya za mu yi amfani, sai mu sa number waya. So gashi nan yanzu za mu yi pasting ɗin number wayan da za mu tura wannan USDT ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, ta nan ba za a caji mutum ko naira ba, za ta tafi ba tare da an yi charges ba. To gashi nan yanzu mun sa number waya. Zai iya yiwuwa in ka sa full number waya ya ƙi tafiya, sai ka cire zeron farko ko ya tafi. To ya danganta dai. So gashi nan yanzu kawai sai mu zo sai mu danna mu tura masa. Gashi yanzu mun za mu tura kenan. To zai kawo ka wannan gurin kamar yadda kake gani, sai ka rubuta adadin amount ɗin da za ka tura. So gashi yanzu mun rubuta. Ok, na nan in ya kawo ka wannan gurin, za ka je kai selecting ɗin abun nan USDT. Kun ga ga sunansa nan wanda za mu tura ma, ga number wayansa nan. Sai ka zo ka danna nan tukunna kai selecting ɗin coins ɗin da kake so ka tura. So kun ga mun mai da shi USDT. So kawai sai mu rubuta amount ɗin daga can sama, ga phone number nan. So gashi mun sa guda 11 za mu tura. Ka gani, guda 11, ga number wayan can, ga kuma sunansa. Kawai sai mu danna confirm. Gashi nan, sai mu danna haka. So already muna dannawa yanzu gashi zai tafi cikin wallet ɗinsa na Binance. Wannan ana turawa daga Binance zuwa Binance ne. Daga Binance ɗinka zuwa Binance ɗinsa. Kana danna nan shi kenan yanzu. Yanzu mun riga gashi nan yanzu ya bamu abun nan, number wayansa da sauransu, ga abun da za mu tura masa, sai mu danna mu tura. So zai kawo ka wannan gurin kamar da kake gani. A nan zai ce ka saka PIN number ka na turawa. To mu za mu rufe, za mu saka saboda sirri ne, ba za ka bari kowa ya gani ba. To gashi nan kawai kana sa wannan number shi kenan, ta riga da ta tafi. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo.